Birnin Bakwai. Inda maza suke nan mata suke. A nan ake wa mata zannuwa.
Wannan gaskiya ne, gafarta boka.
Me yake tafa da ku? Duk da dai an faɗa mana, mun ga me ake ciki, amma ku faɗa da bakin ku don ku ji daɗin bakin naku.
To gafarta boka, ba wani abu ne ya kawo nan wurin ba. Wannan dai da kake gani aminiya ta ce. Kishiya gare ta, kuma ba ƙaunar ganin ta take a gidan nan ba. Shine na ce mata to mu taho wurinka. Muka zo wurinka kai ne ƙara magana. Magana duk ta ƙare, komai ya wuce, muka zo wurinka.
Kun ban da abin ki wa yake son kishiya?
Gaskiya ne.
Ko mu abokan rigiman ba malamai ba ne?
Gaskiya ne.
A to, su suke cewa ba ma yin daidai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To muna son su ne mu ma?
Ina ko za ku so su?
Ba za mu so su ba.
Ai za ka so wanda baya son sana'arsa.
Wannan ita ce matsalar. To an gama wannan zancen.
Masha Allah.
Ai wani ya fi komai sauƙi wannan.
To ani boka, a gurina babban matsala ne. Saboda matan nan fa yanzu tana da ciki wata 3. Idan har na sake ta riga ta haihu a cikin gidan nan, to shikenan fa ni na tashi a banza. Gaba ɗaya komai na Alhaji zai koma ɓangaren ta.
Haba, haba, ta isa, ta isa, wane ita? Ta haihu? Haba, ku zo gurin boka Bukura ba ɗin ɗan tsurku.
Boka ɗan tsurku.
Sannan ku ce ta haihu. Wannan zancen banza ne, ba a yinsa da mu. Zancen banza daga mutanen banza kenan.
Gaskiya ne.
To bari in faɗa miki. A je a samo warin takalmin ta wanda ta fara shigowa da shi gidan. Kafa ɗaya a kawo mu. An gama.
To wannan mai sauƙi ne, za a kawo boka. Amma abin sadaka kuma fa?
Mu ba mu buƙatar ko kwaban kowa, sai dai kayayyakin da za a yi buƙata da su. Za mu faɗa a riƙa kawowa, idan buƙata ta biya kuma sai a biya.
To kamar nawa kenan?
To idan buƙata ta biya za a ba mu 1,500.
A gwari-gwari dai 300,000 kenan ko?
Wannan lissafin kenan na ƙananan Hausawa, amma mu manyan Hausawa mu 1,500 ne kuɗinmu.
To ai hajiya da kake gani, ita yadda ka san kuda haka take. Ka san kuda idan ya wuce ana so ya mai sai ya ta zagayawa, da ya gaje ce kai ranar biyan buƙata rai ba a bakin komai yake ba, sai ya tunjima ciki.
Masha Allah.
To hajiya kuɗi ba matsalar ta ba ne.
Ah?
Don haka za a kawo su.
Ba matsalar ki ba ne.
Babu matsala.
Ai daga ganin kura ta cakuya. Daga ganin kura za ta cakuya.
To za mu ɗara.
Za ta ko?
Eh, za mu tura.
To ka lafiya.
To masha Allah.
Ka lafiya.
Shikenan sai mun kawo.
A dawo lafiya.
A guje za mu kawo shi.
A dawo lafiya.
Menene Hajiya Rabi, tun da muka taho nake magana kamar na ƙone aka. Kin ja baki kin yi shiru kin haɗe fuska.
Ba za ki gane ba.
Ganar da ni.
Yanzu ya ce in je in nemo takalmi fa wanda ta fara zuwa da shi cikin gidan nan, wanda ta fara taka a cikin gidan, ya sa in gano shi ne.
Haba dan Allah, ni zaki ban mamaki ki ɗauran kai. A matsayin ki na mace, ai kin san takalmin da yarinya za ta saka ranar aurenta. Idan kika je cikin jerin takalmanta, za ki ga takalmi mafi kyau da tsada a ciki. In kika daga ƙarƙashinsa za ki ga taku. Wannan ai shine takalmin amarci, Hajiya. Ki zauna kanki ya kulle?
To ni ba ma wannan ba. Shi kuɗin kuma fa 300,000 fa ya ce. A ina zan samo shi? Ina na ga 300,000 ana fama da wannan rashin kuɗin.
Gaskiya gaskiya Hajiya Rabi, zaki ban mamaki mu kunce ƙawance. Ni ba na son ƙawa da mara matsoraci. Ya za a yi haka? Ke a matsayin ki na mace baki san kissa da kisisina da kinida da kinibibin da zaki karɓi wani 300,000 a hannun namiji ba. Idan kika karɓo ma muka kai aka gama wannan aikin aka mallake aka gama da wannan yarinya, shi kansa Alhaji mu je a kwanan naɗe mana shi. Sai kin ce masa kin gaji, kin Alhaji dan fita waje ka sha iska mu. Allah hajiya.
To shi kenan.
Mu ƙara sake.
Haba, amma kin ga da har na ɗan karaya wallahi.
Abba mala.
Bilkisu.
Na'am kaka.
Ki dinga kula da kanki.
Insha Allah.
Kin ga juna biyu gare ki.
Kaka. To ya maganan dambun ne?
Zancen dambu kike so?
Eh.
To in Allah da zan miki dambu. Ya ji gyaɗa, ya ji zogale, ya ji albasa.
Shana shana.
Sannan in kawo man kuli-kuli zarya in malala miki.
Kai. Ba a ba yaro mai kiwuya.
Kaka, ina karata?
Kaza ke ma zan miki miyar dage-dage. Mai daɗi soyayya wadda ba za ta yi tsami ba. Zan taho miki da ita.
Tam gobe?
Goben in Allah ya yarda zan kawo muku. In Allah ya yarda.
Ni mata bawa.
Bilkisu. Na fuskanci duk lokacin da aka yi magana mahaifiyanki sai kin yi kuka.
A duk lokacin da aka yi maganar mahaifiyata wani abu ne yake tsaya min cikin raina. Allah ya ji kan mahaifiyata.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin, Allah ya Amin.
Allah ya kai haske kabarinta ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wa sallama, amin. Amin, Allah ya miki albarka. Wannan addu'a ita i kamata kowane lokaci ki dinga yi mata.
Insha Allah.
Kaka? Sai wata ran kuma.
To, ku gaida gida. Idan ne dambun zan kawo miki, ke kuma idan ne miyar ta kaji ke ma zan kawo miki, zan haɗa gaba ɗayan kawo muku. A gaida mutanen gida.
Salamu alaikum.
Sannu da dawowa.
Guda. Ke kaɗai ce a nan?
Eh wallahi.
Bismillah ya Allah. Ina kuma Bilkin take?
Umma ta je gida ne ta ce za ta je ta ga kakarta don ta ɗan ji sanyi a ranta.
Ta je ganin kakanta ko ta je munafurci?
Umma wallahi na san ba munafurci ta je yi ba. Ta je ne dai don kawai ta ji ɗan sanyi a ranta. Saboda kin gani abin da ke faruwa da ita a nan a gida. Ba ta ɗan jin daɗi.
Ban gane abin da yake faruwa ba.
Umma kamar mutum ne ya auro matar shi. Ya shimfiɗa masa dokoki ta bi. Sannan Allah ya bata juna biyu. Sannan ya ce ba nashi ba, dole kin san ba daɗi.
Ki da Allah rufe min baki. Banda sakarya irin ki. Wani namijin ne zai yadda ya kama mace da matarsa da wani ƙato a cikin ɗaki? Kuma kawai shikenan sai a zo a ce masa an samu juna biyu ya ɗauka. Ai ba zai yiwu ba.
Umma duk da haka da kin taushe shi ai. Saboda a duba maraicinta.
Wannan abin ba zai faru da ke ba. Dan saboda ni na haife ki. Kin fuskance ni ko? Kuma tarbiyyar da na baki ba irin wannan ba ce. Yanzu ki tashi ki je ki haɗa min kayan wanki a ɗaki. Za guda ki daina biye ma wannan matar fa. Kar ta sa ki rinka gaba da iyayenki.
Hajiya, na haɗa kayan. Hajiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Anti Bilki.
Dawo.
Kun yi saurin dawowa.
Wallahi ke dai bari. A'a. Bismillah. Ah, Hajiya na ciki kenan.
Wallahi in gaya miki ta ce min in shiga cikin haɗo kayan wanki, na fito ban ganta ba.
To, ko dai kafin ki fito ne ta ɗan fita.
A'a, da za ta fita ta ce min za ta fita.
Ko ma menene dai na san cewa bata yi nesa da cikin gidan nan ba.
To, bari mu ga ta inda za ta fito.
Ni bari ki gan tashin shiga cikin ɗan matse dan wallahi gaba ɗaya a gajiye nake.
Dama mai juna biyu ai sai da kwanciya.
Asma'u, tashi mu je mu kwanta ko?
Ni ba bacci nake ji ba, ni a gun
To kin samu abokiyar hira. In je kun ga tafiya ta.
Sai ki zauna in baki ta miki tatsuniya ko? Ko me kallo? Hmm? Kallo za mu yi? Tatsuniya. To ga ta nan ga ta nan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Salamu alaikum. Yawwa.
Abba san da zuwa.
Yawwa. Yaya kuna lafiya ne ko? Yaya? Bismillahirrahmanirrahim.
Kai. Amina? Ina hajjin take?
Abba, ta shigo ta zauna a nan ta ce mai shiga ɗakin haɗo mata kayan wanki. Mai wanki zai zo ya ɗauka, na fito kuma ban ganta ba.
Eh, shi ne ai ban gane baki ganta ba, fita ta koko yaya?
Wallahi ban sani ba Abba, amma dai inda za ta fita ai za ta gaya mini. Ba inda ban leƙa ba ban ganta ba.
Kin duduwa duk baki ganta ba? To wannan abin da me yi kama kuma sai ka ce wacce aka ɗauke? Ina zuwa. Ta ba kuma ta cika shirme da yawa, to amma in kuma fitan ne ko wani abu ne ba sai kuma ta gaya miki ba? Na kuma da ban mamaki. Sai an duduwa ba ga mutum ba kuma da kawai yanzu ana tare da shi a cikin gida? Ah. Kin ga waya ta fara buga kuma kamar an katse. To. Ki gani? To wannan me kenan, me yake faruwa da ni? Ina zuwa.
Kawai a ɗakin da nake jin ƙarar waya da ban saba ji ba.
Alaikum.
A'a, Asma'u. Ya ake ciki?
Ma zan kwanta ne bacci.
Za ki kwanta? To, je ki kwanta.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Amina, yaya ta shigo?
Abba, bata shigo ba. Daga shiga ɗakin ebo mata kayan wanki na fito ba ta nan.
Komai an kai muke Allah na kallo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To wannan abu kuma da me yake kama haka?
Abba, ni dai abin nan yana bani tsoro. Anya ba sace Umma aka yi aka kashe mata waya ba?
To amma ina zuwa. Ina zuwa.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar
Ina zuwa to. Ina zuwa. Subhanallah. Subhanallah. Wayar a kashe take ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma dai bata saba kashe waya ba.
Ba saba kashe waya ba.
An kai muke Allah na kallo.
Abba, ga shawara guda ɗaya.
To.
A je gidan rediyo a sanar ko Allah zai sa mu dace.
Eh, eh. Wannan shawara take haka take. To. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin, Allah ya taƙaita mana wa.
Allah ya sa mu dace.
Lafiya na ga kina kuka?
Ba har yanzu bata dawo ba kuma wayanta a kashe.
Subhanallah. Kina nufin har yanzu dai?
Ina jin tsoro. Kamar zuwa aka yi aka ɗauke ta.
Ba na mata wannan fatan wallahi. To, koma menene dai Allah dai ya bayyana ta. To da Allah ya isa ki daina kukan haka kin ji? Ki yi haƙuri. Insha Allah za a ganta. Asama'u. Lafiyanki kuwa?
Wata ce za ta yanka ni.
Wata kuma? A ina kika ganta?
Wannan gidan.
Anya Anti Asma'u ba mafarki take ba kuwa?
Eh to, ni ma dai gaskiya haka nake tunani.
Ya kamata ki dinga mata addu'a before ta kwanta.
Wallahi ina mata. Sai dai yanda kika faɗa ɗin mafarkin ne dai. Amma kullum idan za ku kwanta ina mata addu'a.
Ni ma dai gaskiya an gaya miki gidan nan ya fara bani tsoro. Inda har Hajiya bata dawo ba gaskiya ba zan iya kwana ni kaɗai ba.
Gaskiya dai in bata dawo ba kin ga sai mu zo mu haɗu mu kwana a nan tunda kin ga gadon ya ishe mu gaba ɗaya. Amma insha Allahu ma muna sa ran cewa Hajiya za ta dawo.
Amma dai ƙofa kina da makulli?
Ina da mukulli a ƙofa ta mana.
To sai mu rufe mu ɓoye makullin har sai idan za mu fita sai mu ɗauka.
Amina, ke ma kin zama Asama'u ne mai tsoro da kun za a kwanta sai an rufe ƙofa?
A'a na yadda. Yanzu ki tashi mu koma falo. Ko Allah zai sa Abba ya shigo ko za mu samu labarin inda Hajiya take.
To shikenan. Bari mu shiga. Asama'u. Ko mu tafi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa
Sanda zuwa.
Yawa.
Shin an samu labarinta kuwa?
Amina, wannan abin yana bani mamaki. Sai ka ce wacce aka shigo har na cikin gida aka ɗauke ta?
Abba yanzu ina cikin ɗaki tana falo har wasu su shigo su ɗauke ta ni ban sani ba?
Sai a zo a yi mana mutane suke amfani da asiri da tsafi. Kuma zai iya faruwa.
Allah dai ya bayyana ta.
Ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zagin, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah.
Kina dai ganin abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan ko? Ina da wanda nake so, amma aka raba ni da shi, iyaye. Kuma na yi musu biyayya. Kuma ba komai rayuwa ce.
Abin da zan gaya miki, Anti Bilki shine haƙurin nan dai shi zan ƙara jaddada miki. Ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi, don na san kina da haƙuri. Saboda Allah yana cewa ina tare da masu haƙuri.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kuma ki cire damuwa a cikin ranki. Mai juna biyu ba ta son damuwa.
Ko na yi ƙoƙarin yin haka, ba na sanin lokacin da damuwa take zuwa ta riske ni.
Ki yawaita addu'a. Allah zai yaye miki.
Ina godiya da irin ƙwarin gwiwan da kike bani a cikin gidan nan. Allah ya saka miki da alkhairi.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na
Salamu alaikum. Ale Barau.
Ka ji an gaya ma na je neman ka ko?
Eh, wallahi na kai wayar caji ne. Sai yanzu yaro na ya kama.
Ai bari kawai, bari Barau. Wato ina cikin tashin hankali. Hajiya Rabi ce ta bata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru? Aljanu ne, mutane ne, ita ta fita da kanta dai Allah shine masani.
Yanzu da an yi cigiyar ta gidajen yan uwa shiru ba labari?
Ba saƙon da mutuwa ba a cikin gidan da kuma ni da gidana har akwai wani lokacin da ba sani ba. Ni dai abin da nake so da kai dan Allah. Kai ma ka shigo cikin taya mu addu'a ta Allah ya bayyana ta.
Alai Isa, kada ka damu. In Allah ya so yarda, Allah zai bayyana ta. Allah Ubangiji ya shiga lamarin, Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta.
Yawa to nagode, nagode.
Liliya?
Kuka ake yi, kowa yana cewa ina.
Kamfanin RRO Multimedia Nigeria Limited sun shirya tsab domin kawo muku ƙayataccen shirinsu a shekarar 2024 da muke ciki.
Ashe ke ƙaramar kilaki ce.
Ƙarya ne wallahi.
Allah ɗan dakata.
Yau a nan zan baje kolin tashanci na kuma a kanki.
Ta kasa cacar kuma ta laye layar domin kuwa ta lissafa cewar tabbas ƙawayenta ne suke mata bita da kulli domin ganin sun karɓe mata miji, sai dai kash shi kuma lissafin da ake bai san inda gizo yake sakar ba, domin ko wainar ana toya ta ne akan dinda ba a nan ya dace ba. Mahadi!
Dakata, dakata, dakata. Ke yanzu ashe rashin kunya taki hata kai ki ɗau mijina ka faɗa da ka faɗa ki fita da shi wakin kai shi asibiti yana ina.
Ke da Allah can rufe mutane baki sakar ya kila ki kawai.
Na rantse miki da girman Allah na ɗauko ruwan dafa kaina. Wallahi tallahi na tsinduma hannuna a cikin ruwan da yake shirin ɗaye min fatar hannu.
Yau ko ni ko 'yan ta'addan nan dama ai haka aikin soja ya gada.
Ta kasa ta tsare ta jira kuma tana so ta kai gaci domin ta ga a ina gizo yake sakar. Lissafin da ta buga ya zo mata daidai da abin da take da buƙata domin ka kawayen nata sun fada tarkonta, sai dai kash ashe shi ma cacarsa daban ce domin ka nasa lissafin shi ma daban ne domin ya kasa a inda ake cewa ina ruwan biri da gada, haka zalika gadan ma ina ruwanta da birin. Mahadi!
Ga kinan babban kilaki mai lasisi, ki faɗa min abin da nake yi wanda ke ba kya aikatawa.
Kai kajin tasha, ku tashi ku bar min gida, dan ni na gama da ku, sai dai gargaɗi da kakkausar murya. Wallahi Sahura, ki sake ni. Idan ba haka ba, na rantse da Allah idan na kubce sai kin yaba wa aya za
Kina tunanin da sake ki ne balle har ki samu damar mai da martani? Ai yau ko ni ko ke a gidan nan. Ai san ban tsammata ka daga gare ki ba.
Banza wazara wazara shinkafar bakin titi.
Ba matsala, ka kwantar da hankalinka, na gama da wannan yaƙin, saura na gaba.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan yadda ba wallahi. Wallahi ba zan yadda ba. A kai ni gidan iyayensa sai na daure shi ya fito min da kuɗi na.
In dai da gaske ne Mahadi ya yafe mu, gaskiya Mahadi ya zalunce mu.
Ya ishe ki baka Aina'u, wallahi idan kika ci gaba sai na ga uban da ya tsaya miki a garin nan.
Kika ce ba kya ji.
Ke! Ke! Sake za!
Labari da kuma tsarawa Mubarak Idris Dakta. Mashirin shirin Muhammad Usman, wanda ya ba da umarni Ashir Small. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Mahadi TV, zai fara zo muku a sabo shekarar 2025. Mahadi! Wannan shirin zai fara zo muku ne a gidajen talabijin kamar haka: Tauraruwa TV, Hijira TV da kuma Majigin TCTV. Mahadi!
Hello, salamu alaikum. Alai Shehu.
Abi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, eh, lafiya lau.
Wallahi wani mummunan labari ne muka tashi da shi. Ka samu labarin bacewar matarsa ko?
Haka nake ta jin wannan labari. Wallahi haka na samu labari wai Hajiya Rabi an neme ta a rasa ta.
Wallahi an neme ta a rasa. Kai, ai abu bai daɗi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya bayyana ta. Allah ya bayyana ta.
Amin ya Allah, amin. Amin, Allah ya bayyana ta, mu kuma Allah ya kare mu.
To amma na ce ba, me zai hana a je a ba da sanarwa a gidan rediyo? Mai yi wakila ko wani sai kicibis bai san me ke faruwa ba, amma kagan an ba da sanarwa ai shikenan.
Eh, ni ma ga nan dai na fito yanzu zan samu in je wajen nashi, dama da zai kira ni a waya da ya gaya mun, to sai na ce bari to in lalibe ka in ji.
Haka ne. To Allah ya bayyana da ita, Allah ya bayyana da ita.
Ai wannan zamani Alhaji Shehu sai dai addu'a. Kana da shi kana ɓoye ɓoye, ba ka da shi kana ɓoye ɓoye. Wannan irin zamani ne wannan. Allah ka mana zaman lafiya. Allah ya bayyana ta, Allah ya bayyana ta. Eh, ba matsala, eh, ma haɗa a wajen mu haɗu mu haɗu. Yawwa kai.
Allah ya ƙawata, wallahi kirkin ki ragagge ne. Wai na kika shiga ne haka?
Wallahi kwana biyu na yi tafiya ne, shi sa biki ganni ba.
Hai da Allah.
A ƙawata na kina ta fara'a ne haka.
Wallahi in gaya miki fara'ata ko wallahi ganin wani na yi a nan kan hanya, in gaya miki ni kawai haka kawai na ji shi a cikin raina, kuma wallahi tausayin shi nake ji, haka kawai yake burge ni.
Allah sarki, ƙawata kenan. Ko da ki ce min kina son shi ne.
Wallahi in gaya miki ni ba son sa ko ɗaya a cikin zuciyata.
To haka shi kenan, tunda kin dage haka, yanzu ina zaki je?
Wallahi gida nai.
Gida? Okay, to ya mu je raka ki mana.
To na gode ƙawata.
Okay.
Hello, salamu alaikum. Alhaji Bawa, kai bari kawai, bari Alhaji. Ai duk hankali ne a tashi. Mai ɗaki na Hajiya Rabi ita ce ta ɓata. Ƙwarai da gaske, ƙwarai kuwa. Tun da rana in gaya maka. Tun da rana, tun ɗazu in gaya maka fafutukar da ake ci kenan, faɗa nan faɗa can. Ƙwarai kuwa. A'a, a gidajen rediyo nawa ma na shiga. Gidajen rediyo nawa na kai, na je na kai, an ma fara masawa. An fara sa cigiyar. To amin, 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 nagode, nagode. Da Allah a sa ma addu'a, sa ma addu'a. Nagode.
Alaikum.
Hello Hajara.
A'a. To me kuma ya faru?
Wallahi kin ga tun ɗazu ina cikin gurin nan har yanzu fa na kasa fita.
To baki samu takalmin ba ne?
Gaskiya ina ganin fitowa kawai zan yi kowa ya gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A'a. Kin ga Hajiya Rabi. Kar ki damu. Kar wani ki daga hankalinki, na san yadda za a yi. Gani nan, gani nan, yanzu zan zo gidan, ba ni 'yan mintuna kaɗan yanzu zaki gani.
To shikenan, ina sauraron ki, dan Allah ki sauri.
Ah, ajab. Yo barbare. Salamu alaikum. Ce kuna nan. Ikon Allah, wani kwanciya faɗi. Ni ban gane wai an yamma da kare. Ku matsalar ku idan an zo gidan nan kun dinga cunkusa baki, kuna cunkusa fuska. Musamman ma ke Amina, na fahimci kin sami zuwa na gidan nan. In dai na zo gidan nan aikin ki kenan ki ɗauki baki ki ɗora sama, ki takure fuska, ki cika ta da iska kumatu. Ni ban san meye matsalar ki ba.
To dan ni ke zuwa gidan? Ba dan ni ke zuwa ba, dan Umma mu ke zuwa. Kin ga ko ni da ki zo da kar ki zo bai dame ni ba.
To kuma dan Hajiya nake zuwa Amina am. Sai in na zo ki ɗau baki ki ɗora kamar kin aro na shaida. Ai ba daɗi irin wannan ko? Shi mutum daraja gare shi. Ka mutunta shi, ka karrama shi. Amma ba kya so akwai matsala shikenan.
Dan Allah ku daina irin waɗannan abubuwan, ku bar mu mu ji da abin da yake damun mu a cikin gidan nan na batan Hajiya.
Ikon Allah, wani abu ne yake damun ku? Menene kuma? Me ya faru?
Hajiya tun safe muke ta neman ta ba mu ganta a cikin gidan nan ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hajiya ko ne ma ba ku gani ba? To eh, kin ga ku damu ne sai a ce dindimin tsufa ne ko wani abu. To gashi nan ku da kuke ganin ku yan bana bakwai din an samu matsala da wurin ku. Bayan hajiyar da na wuto yanzu ga ta can a baranda tana magana da mutane, ku zo nan yanzu ku zauna ku yi duku-dukun a cikin falo kuna gaya min ba ku ga hajiya ba.
Hajiya ce a baranda?
Cas. Ta ina? Yaro yaro ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Hajara, ban fita ba fa, ina ciki.
Tabbas kam na taɓa ƙofar na ji ta a kulle. To na ji tsoron karin tsaya a gani a wurin, shi yasa ni ma na yi fit na waje.
Ina jin sanda kuka fita. Na taho kawai zan buɗe ƙofar fa sai na ji an rufe ta gaba ɗaya da makulli.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu ina mafita?
Gaskiya Hajara na gaji. Ga yunwa, ga ƙishin ruwa, ga azabar wahalar da nake sha. Ni fa gani nake kawai zan fito a ganni kawai.
Karki haka, ke ma kin san idan kika yi haka asirin ki zai tono. Kuma idan asirin ki ya tono, kin san wata zaman ki a gidan nan ya mutu. Aure mutuwa zai yi ƙuris a zo a shiga layin zawarawa. To kin ga, dan ƙara haƙuri kaɗan mu ga abin da za a yi.
In kuma kina ga akwai wani ɗan hikimar da zaki, dan Allah ki sai ki gaya min da wurwuri amma.
Sai dai na koma gida kuma sai na nazari na gaya za a yi ko?
Kin ga fa dare na neman yi.
Gaba ɗaya wallahi kin ga yanzu kaina ya kulle ɗif.
Kuma kin ga gashi wayar mata ta ɗauke, ba ni da caji sosai. Dan Allah ki sauri.
Kashe wayarki. Duk sanda zaki kira ni kawai sai ki kunna ta.
To, shikenan.
To Allah ya taƙaita wahala. Allah ya sa ya murya ta ma ya sa ba a jiyo ni ba.
Amina, wannan zaman da muka yi muka yi jugum ba shi ba ne babban mafita. Ni a nawa ganin mafita ita ce mu tashi mu taimi alola mai sallah mu faɗa wa Allah damuwarmu. Ina ga wannan ita ce mafita.
Wannan haka yake, Anti Bilki. Ni kwata-kwata ma ban kawo wannan ba. Saboda yadda na ga Abba hankalinsa a tashi, yana ta shiga yana fita. Wallahi gaba ɗaya hankali na a tashi yake. Haka ne, bari mu tashi mu je mu raka da addu'a.
Ba ma wannan ba. Babban abin da ya fi damuna shine ba a san a hannun da take ba ko kuma a wani hali take ciki. Wannan abin yana ɗaga min hankali sosai.
Wallahi wannan shi yake ɗaga min hankali. Gaba ɗaya hankali na a tashi yake.
Allah ka sa mu dace. Allah ya bayyana ta. Bismillah.
A makarantar mu a Islamiyya an ce in ka mutum yana cikin damuwa ya dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan gaskiya ne Asma'u. Kin faɗi gaskiya.
Haka yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku
A'a. Ya na ji ƙofa kuma a kulle?
Ni ce na
bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an
To, Asma'u. Kika kulle ƙofa kuma? To ba ni mukulli. Tsoro sai ka ce wata farar kura?
Wallahi Anti Bilki ba ma wai ita ba.
Allah na kallo.
Ni ma da kaina gidan nan ya fara bani tsoro.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
To Allah ya sa mu dace.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah.
Ya Allah don girman zatinka, don alfarmanka, don sunayenka tsarkaka. Tun darajar Alkur'aninka mai girma, ya Allah wannan baiwa taka da aka nema aka rasa. Allah Ubangiji ka bayyana ta. Ya Allah na yi tawassali da sunayenka tsarkaka. Bayyana ta a duk inda take. Ya Allah ka taƙaita mata wahala. Ya Allah idan kuma ba ta raye ya Allah ka bayyana gawar. Ya Allah don san da kake wa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Marainiya ce, tunda marainiya ce,
Alaikum.
Asma'u ta.
Bala kike?
Eh wallahi ina addu'a ne Allah ya bayyana mana Hajiya.
Ta inda malamin mata ba.
Asma'u, wannan wace irin magana kike yi? Ta yaya zaki ce ba za ki mata addu'a ba? Ita fa kamar mahaifiya take a wurinmu.
Wani muguwar.
Kul! Kin ga dai ban taɓa dukan ki ba ko? Kar in sake jikin faɗi wannan magana in ba haka ba zan zane ki. Ki sake faɗa. Ki ji ko?
Ya Allah, Allah ka bayyana min mahaifiyata. Ya Allah, Allah duk inda take, Allah sa tana cikin ƙoshin lafiya. Allah na roƙe ka.
Dan sunayenka tsarkaka. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Zal Jalali wal Ikram, ya Hannanu ya Mannan. Ya Ubangiji, kai kace mu roƙe ka. Za ka amsa mana. Ya Allah, gare ka na kawo kuka na, kai ne mai biyan buƙata. Allah, na roƙe ka dan darajar Annabi Muhammadu. Ya Allah, dan ƙaunar da kake wa Annabi. Ya Allah, dan soyayyar da kake wa Annabin rahama. Allah, ka bayyana min mahaifiyata duk inda take. Allah, ka sa tana cikin ƙoshin lafiya.
A'a. Amina, sun me kika tsaki na ya falo?
Yanzu na fito wallahi. Kawai na rasa kwanciyar hankali, ina tunanin halin da Umma take ciki ne.
Kin ga, ki kwanta da hankalinki. Insha Allah Hajiya tana cikin ƙoshin lafiya.
Ta yaya hankali na zai kwanta, Anti Bilki? Ba mu san halin da take ciki ba. Abba ma ya fita har yanzu bai dawo ba. Bale mu ɗan samu labari a bakin shi.
Kin ga Amina, ki kwantar da hankalinki. Kin ga dare ya riga da ya ki shiga ciki ki kwanta. Tunda yana da makulli, idan ya dawo sai ya buɗe.
Gaskiya ba zan iya kwanciya ni kaɗai a ɗakin nan ba. In bi ki ɗakin ki dai mu kwanta.
To, ke ma kin zama Asma'u kenan, tsoro kike ji?
Na yadda.
To shikenan, mu je ɗakin nawa ki kwanta.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka. Ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka.
Hello? Malam Barau, kai ne a daren nan?
Muke Allah na kallo.
To, wallahi dai shiru har yanzu gaya maka. Eh, a zan kwanta, zan kwanta, to ya za a yi? Har yanzu dai shiru dai tukunna. To amin, amin, amin. Na gode. Yawwa.
Amina, ki addu'a mana ki kwanta mai bacci.
Wallahi abin ne yake bani mamaki. To, amma abin da za mu ci sai dai Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bari in tashi in je in yi fitsari sai in zo in kwanta.
An dai fitsari na kin saba. Ƙila ma kan gari ya waye ki su biyar.
To wasa nake miki. Kwalliyar fuskata zan je in wanke.
Amina, amma dai kin yi addu'a ko?
A'a. Sai da ne na kwanta.
To, Allah tashe mu lafiya.
Amin.
Anti Bilki. Tashi.
Lafiyanki, Amina?
Wulgawar mutum na gani ya shiga ban ɗaki.
Ce ke ma kin fara gane-ganen irin na Asama'u kenan.
Ba za ki gane ba ne. Kina ganin kamar wasa nake yi ko?
Anya ko lafiyarki, Amina? Kaman ya mutum. Anya ba mafarki kike ba kuwa?
Wani irin mafarki?
Kin ga ba wani mutum da ya girma cikin banɗakin nan, ki addu'a ki koma ki kwanta.
A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
Marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Alhaji. Alhaji,
Marainiya,
Hajiya Rabi.
ka tashi kai sallah, lokacin sallah yayi.
marainiya.
Amma gaskiya na gode miki da kika tashe ni in yi sallar nan. Ba dan kin tashe ni ba gaskiya da na makara.
Ai na sani, tunda ka gaji dole za ka makara. Ka tashi yanzu kai alwala kai sallah.
Shi mafarki nake. Allah. Ikon Allah. Ba shakka wannan mafarkin abin da yake nuna mu. Lalle duk inda Hajiya Rabi take tana hannu na gari. Kuma Allah ya sa haka ne. Dan mafarki da maganar sallah ba ƙaramin al'amari ba ne. Allah ka bayyana ta, Allah ka bayyana min Hajiya Rabi.
Zan yi fitsari. Anti, zan yi fitsari.
Ta Asma'u, ki je banɗaki amma kafin ki shiga ki tabbatar da kin yi addu'a, kin ji?
Ki haƙuri. Shine abin da zan ƙara maimaita miki. Wata rana sai labari.
Idan ina tuna irin abubuwan da Alhaji yake mun, mahaifiyata nake tunowa. Ko da yanayin fuskata ta ga ta canza, sai kiga ta shiga cikin tashin hankali.
Ayan ba dan haka ba zai Shehu, ina tsoron kada mutane su mai da ni abin nan, ko a iya wannan harkar na tsaya ni da aljanu ta isha.
Allah sarki maraici. Allah ya ji kan mahaifiyata.
Wai ku me ke damu ku dan Allah da Annabi? Ku ga abin da yake damu ku kuma ku kuna magana wai wani abu wani abu me wani abu a cikin gida kuma.
Matan nan ke daga ganinta kin san ba mutumiyar kirki ba ne, wannan matan munafuka ce. Ba ƙaramin abu take haddasawa ba.
Ana maganar ga abu a ɗaki a je a ga ya za a fito da shi, kai kana maganar tariya da Allah da nan ka daure ka ja yaran nan su je su nuna maka abu.
Kin ga mu je mu duba Amina.
Kina ji da ya ce miki ta gani.
Amina, addu'a za mu yi sai mu je mu duba.
Abba, Asma'u tana ban ɗaki.
Me ya faru?
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya,